A samu ruwa, to sai sun ga dama su rasa abinci. Don ku Allah ya ba su hanya dama, kuma sama ba ta ruwan zinari, sama ba ta ruwan shinkafa a ta ɗiba ana ci ko masara. Ruwan za a saukar maka, amma aka saukar maka da ruwa, to an saukar maka da arziki, sai in baka ga dama ba. Almatar min ba'di ma qanatu, bayan sun ɗeba tsammanin ba za su samu ba, na ce to wannan damuna da ko yaya ko yaya, oho, ay ya isu min nuzulihi, sun ɗeba tsammanin saukarsa. Wa yunshiru rahmata, kuma Allah shine mai watsa rahmarsa ko ina, matarahu wal khairat, ya watsa ruwa ko ina da alkhairai allati tansha'u minhu, da suke faruwa sanadin ruwan. In ba ruwa ba, to komai ya tsaya. Abinci da ruwa, lantarki da ruwa. A ce in ba lantarki, masana'antu za su tsaya. In masana'antu suka tsaya, matasa na gama makaranta ba aiki, don aikin gwamnati ba zai wadatar ba. To shikenan, talauci. Sanadin me? Rashin ruwa. Yanzu ana ce ga lantarki, sai a ina aka kafa wato muwallidat lil kaharuba'iyat? A ce a wurin dam ɗin nan ne na kaza. An je sahara an kafa inda ba ruwa? A sai da ruwa. Ina fata an gane. Saboda haka ruwa shine tushen arziki. Wa huwa alwaliyyu lil mu'minin, Allah shine majibinci ga mu'mine. Alhamid, Allah shine abin godewa, ay mahmudu, almahmudu indahum, shine abin godiya ga dukkan mu'minai. Wa min ayatihi.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة.
Na'am.
وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Wa min ayatihi ta'ala li izhari lutfihi li ibadihi, daga cikin ayoyin maɗaukaki da yake bayyana tausasawar da yake yi wa bayinsa, khalqus samawati wal ard, halittar sama ko sammai da kuma ƙasa, ƙasar ma bakwai ce. Wa khalqu ma batha, da kuma halittar duk abin da ya yada ko ina, fihi ma, a cikin sama da ƙasa, min dabba, na dabbobi. Menene dabba? Ma ya dubbu alal ardi minan nasi wa ghairihim, abin duk da yake dindike akan ƙasa, ɗan adam ne ko waninsa, kowa sai ya zo ƙasa yake rayuwa. Jemage da idan ya sauka ƙasa bai iya tashi, saboda Allah bai masa sinadarin tashi ba in yana ƙasa. Amma idan zai sha ruwa, ba ya ci abinci ya ƙoshi ba, wannan bishiyar da ya hau a ina take? A kan ƙasa. Sai ya zo ya samu ruwa sai ya fauta, tunda in ya tashi, in ya sauka ba zai iya tashi ba. Allah bai masa sinadarin fara tashi ba. Ina fata an gane. Saboda haka kowa yana amfani da wannan ƙasa yana rayuwa. Da ba ƙasar, da jemagen ma bai rayu ba. Ina fata an gane. Wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Kuma Allah subhanahu wata'ala idan ya so, akan tattaro kowa da kowa lil hashr rana guda, mai iko ne in ya so. Fi dhamiri fihi taghlibun lil aqil min ghairihi ala jam'ihim. Him mafi yawa da mai hankali ake him in ka ji him, amma an faɗi sauran halitta gaba ɗaya, kuma sauran halitta sun fi ɗan adam da mala'iku da aljanu yawa.
Duniyar tsuntsaye da dabbobi da ƙwari sun fi ɗan adam da aljani da mala'ika yawa, amma sai aka rinjayar da ɗan adam, don shi aka turo wannan duniya, aka ba shi damar ya hore ta, ya yi noma, wuri a mace raya shi, ya yi gidaje, ya yi kamfanoni, ya yi aure, ya haihu. Ɗan adam aka bai wannan. Saboda haka aka ba shi babban shine hankali, aka ba shi mafi girma shine mai addini. Wa yumkinu su'al idza kana Allahu latifan, zai yi ayi tambaya in Allah mai tausasawa ne li ibadihi ga bayinsa fi jami'il halati, a dukkan halaye, falimadha yusibuhum bima yusibuhum min al-masa'ib, samun su da abin da yake samun su da shi na musibu, kamar ayi tambaya. Fa ajaba ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya amsa tambayar, wa ma asabakum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Kaji fa. Wa ma asabakum min musibatin, ya ku muminai, abin da yake samun ku na musiba, baliyatin wa shiddatin, jarrabawa mummuna da kuma tsanani, fa ma kasabat aydikum, to saboda abin da hannunku ya tsorura ne ko hannayenku biyu, ai kasabtum min adh-dhunubi, aikin zunubinku ne ya jawo. Kun gane ko mu gane ba? Abinda kuke aikatawa mummuna shine Allah yake sanyo muku musiba saboda shi. Yaya in ana sabon Allah, yaya cututtuka ba za su auku ba a rasa magani? To dama cutar sabuwa ce, ba a taba yin ta ba bare a ce ana da maganinta a ajiye. Sai ta zo kuma a ce to a yi bincike a gano me sanadi, a yi bincike a gano me magani. Kafin a gama bincike a gano cutar, a gano sanadinta, a gano maganinta, nawa za su bar duniya? Saboda haka abin da yake faruwa a duniyar yau na musibai da bala'o'i, sabon Allah na kan gaba dalilinsu. Allah kiyaye mu. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum mustaghfirun wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wata'ala bai zan yana yi wa al'umma azaba ba alhali wa anta fihim, kana cikin su ya Rasulullah. Kuma Allah bai zan mai yi musu azaba ba suna istighfari. Wanda bai yadda da Allah ba, wa zai wa istighfarin? An ce China ɗigon addini, in aka lura da yawansu ɗan ɗigo ne, kowane iri ma. Ina zaune kawai bautar ƙasa ake yi. Saboda haka addinin ma da ake yi ɗin wanda Allah ya soke ne, an taɓa yayinsa, Allah ya saukar da annabi da littafi, amma yanzu an soke addinin Kiristanci da Yahudanci. Amma suka ce shi za su riƙe, shi ya fi musu. Allah kiyaye mu. Saboda haka zunubai su ne sanadin matsaloli. Wa abbara bil aidi li'anna akthar al af'ali tuzawalu biha. An ambaci bima kasabat aidikum, da abin da hannayenku suka tsorura shine sanadi. An ambaci hannaye saboda me? Saboda mafi yawan ayyuka da hannu ake rungumarsu. Ko duka aka kawo maka da hannu zaka kare, ko takwabi ne kuwa. Saboda haka hannu jarumi ne. Shi yasa Allah yake itlaqil yadi, wato ya faɗi hannu amma yana nufin mutumin ne duka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Kar ku jefa hannayenku a cikin halaka. To ba hannayen ba, kawunanku. Hannu shine babba a nan. Ina fata an gane. Wa ya'fu an kathir, Allah yana yafiya, rangwame daga dukkan wa kuma wasu daga cikin zunubai masu yawa. Minha bi lutfihi fala yujazi alaihi wa huwa ta'ala akramu min an yunshi aljazaa, ko an yusanni aljazaa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala da tausasawarsa yana sakayya ga dukkan zunubi, kuma shi Allah girmansa, darajarsa ta wuce ya ninka maka azaba. Baya dabilin. Karimi yafiya yake. Za ka yi zunubi ɗaya, ba za a yi maka dabilin zunubi ba. Za a bari in ka tuba shi kenan. In aka ga da gaske kake ba za ka tuba, sai a rubuta ɗaya. Yusanni, ya ruɓunya. Ba isnaini biyu kenan ba? To yusanni, ka yi ɗaya ya yi maka biyu. Ɗaya ake yi. In alheri ne, in kai ɗaya ya maka 10 ƙaranci, ya maka 700 a wani wuri. In ya ga dama ya ƙara maka fiye da 700 ɗin. Amma kamar da muke faɗa kullum, duk da wannan baiwa da Allah ya yi mana don mu tuba, don kyawawanmu su fi munananmu, amma an je an auna a mizani, sai a tarar da duk yadda Allah yake bayarwa da yawa ɗin nan, wallahi wani zunubinsa ya fi yawa. Zunubin wani ya fi yawa. Allah kiyaye mu. Na'am. Wa amma ghairul muznibina, amma waɗanda ba masu zunubi ba, fa yusibuhum fid dunya, fama yusibuhum fid dunya fa huwa li raf'i darajatihim fil akhirah. Amma waɗanda suke mutanen kirki ba masu zunubi ba, abin da yake samun su a duniya na jarrabawa mummuna, ga mutum yana addini, yana ibada, yana komai, yana da aƙida mai kyau, sai ka ga abubuwa munana suna samunsa. Me yasa? Li raf'i darajatihi, don Allah ya ɗaukaka darajarsa ne. Ina fata an gane. Saboda haka kar ka ga Allah ya ne maka jarrabawa wacce ba ka so, sauran masoyanka ma ba sa so, ka ce to kai kam baka san abin da kai wa Allah ba. Akwai wani, ai wasu kalmomin ba su da kyau. Allah kiyaye mu. Li rafi darajatul insan, Allah yana yin haka don ya ɗaukaka darajar ɗan adam a lahira. Allah taimake mu. Wana ce to yanzu ka zaɓa da ɗaga darajarka a duniya da ɗaga darajarka a lahira, wanne kake so? Da za a faɗa wani haka sai ce in dai ɗaya za a yi, sai a ce a zaɓi ɗaya. To in ba sa'a ba, masu neman na duniyar sai sun fi yawa ta gaba. Amma inda za a yi shekarun da ba iyaka da inda za a yi shekaru takaitattu, mutum ba gane zaɓi inda zai daɗe ba. A ina za a daɗe? A aljanna in an shiga. Shekara nawa? Ba iyaka. To mu je.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa ma antum bi mu'jizina fil ard, kuma ku ba ku zama masu gujewa Allah a ƙasa ba, haraban, dan tsabar gudu, ya tsere a guje, Allah ba zai iya kama mutum ba. Ina wa ya halicci gudun? Wa ya halicci mai gudun? Wa ya halicci akan abin da ake gudun? Allah. Saboda haka ba wanda ya sai ya gudu. Fatafutuhu, bare a ce ku kubce wa Allah. Malakum min dunillahi min waliyin, ba ku da wani koma bayan Allah da zai jibinci al'amarinku, wala nasir, ko kuma mai taimako, ya dafa azabahu, da zai iya tunkuɗe azabar Allah. In Allah ya zo ya mutum azaba, mutumin ya tunkuɗe azabar, ba mai yin wannan. Law arada An ya'khudhakum bi jami'i ma kasabtum min adh-dhunubi. In yi niyya kenan ya kama ku da abin da kuke aikatawa na zunubi, ba mai iya kawarwa. Fa huwa bayanun li afwihi an kathir. Wannan bayani ne na afuwar da yake yi wa mutane da yawa. To mu je.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
Na'am.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره.
Ka gani.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah. Kullum muna ce abin da ake cewa aya shine abin da za ka gani ya ƙara maka imani da Allah. Sama aya, ƙasa aya, wata aya, rana aya, taurari aya, teku aya, duwatsu aya. Wa fi anfusikum afala tubsirun. A jikinmu akwai ayoyi. Saboda haka ba a ganin Allah a duniya, ba mai ganin Allah a lahira. ‘Yan aljanna za su ga Allah. Allah sa muna ciki. Ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Fushin Allah ya fi wutar Allah zafi. Wanda ka ji an ce wa ghadiba Allahu alaihim, to abu ya taɓe, abu ya ɓaci. Allah kiyaye mu. Sai ya ce daga cikin ayoyinsa shine aljawari fil bahri kal a'lam, masu gudana a cikin teku kamar manyan duwatsu. Allah da iko yake. Idan mutum bai ga jirgin ruwa ba, bai ga yadda jirgin ruwa yake ba, to sai dai kawai ya karanta, zuciyarsa ta yi imani, amma bai gano hakikar abin ba. Wallahi wani jirgin ruwan in ka gan shi, anguwa guda a garinku. Mun shiga jirgin ruwa, wallahi muna tafiya, muna tafiya, sai aka ce in ajiye jakata a nan. Mace a ya zan ajiye jaka a waje? Sai ce ai ka shiga jirgin, anta fi safina. Wallahi ka shiga, anta fi safina, huna safina? Qalu na'am, hiya safina. Ni dai ban yadda ba, ina tunani dai watakila an bar mun kayana a waje. Wallahi cikin jirgin ne, gado akan gado irin na 'yan makaranta, nan biyu nan biyu, ga toilet. Don tunanin da aka yi dama na ƙera jirgi za a yi ma watanni a ciki. Saboda haka ba maganan zama ba ne, maganan kwanciya ce, a kwanta gari ya waye a yi sallah, ga masallaci ka ta fare. Wallahi na ce bari dai sai na yi nafila a ciki, ko ba lokacin sallah ba ne, ba lokacin farilla ba ne, in ce na taɓa yin sallah a jirgin ruwa. Muna karanta a fikin musulunci, in sallah ta same ka a jirgin ruwa, ya za ka yi? Aka ce sai ka kalli alƙibla. In jirgin ruwan ya juya ya baka ka kaucewa alƙibla, sai ka juya ka fuskanci alƙibla da kake fuskanta da ya ɗazu. In baka shiga jirgin ruwa mai masallaci ba, ya za ka gane wannan karatun? Ga kasuwa a ciki, wallahi ga filin ƙwallo, wallahi filin ƙwallo mana dai ta yawo. Ni kuma ban zauna ɗakin kwanta akan gado, ban ga cikin jirgin ruwa ba. To wannan fa jirgin ruwan ɗaukar mutane ne ƙaramin, mai ɗaukar kaya tireloli nawa yake ɗauka? To jirgin ruwa, Allah subhanahu wata'ala yana ambatarsa a wurare da yawa don saboda abin mamakin da Allah ya sa a cikinsa.
Allah subhanahu wata'ala ya ce daga cikin ayoyi, ruwa an sa sama a matsayin aya, an sa ƙasa a matsayin aya, sai aka sa jirgin ruwa. Kai ka san ba ƙaramin abu ba ne. Allah subhanahu wata'ala ce kamar manyan duwatsu. Al'alam jam'u alam. Alam duk abin da zaka hango shi daga nesa ƙato shine alam. Shi yasa tutar ƙasa sai a ce alam, saboda me? Daga nesa kake hangota. Ina fata an gane. Kaljibal fil izam, kamar duwatsu wurin girma. In ya sha Allah, in ya so. Ka karanta ko? Yuskinin riha, Allah in ya so sai ya tsaye da iska. Fa yadhlalna rawakida ala dhahri, sai iska, sai shi jirgin ruwan ya zama ya tabbata a kan ruwan. Matsala ta zo kenan, in ba iska ba tafiya. Ala zahrihi, akan ruwan. Inna fi zalika la'ayatin likulli sabarin shakur. Lalle yin haka akwai ayoyi ga dukkan mai yawan haƙuri, mai yawan godewa Allah. Wa huwa almu'min, shine mu'mini. Yasbiru fi shiddati, yana haƙuri a wurin tsanani. Wa yashkuru fi rakha'i, in Allah ya bashi ya gode. Lima'rifatihi, don ilimin da yake da shi, anna kulla zalika min lutfi rabbih bihi, duk wannan saboda tausasawar ubangijinsa ne gare shi. Ajaban li amril mu'min, ajaban li amril mu'min, in asabahu ko inna amrahu kullahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Al'amarin mumini alheri, duk abin da ya same shi, ba abin da yake da irin wannan sai mumini, ko ba wanda yake da irin wannan sai mumini. Shine ya ce in asabathu sarra'u shakar, idan farin ciki da jin daɗi ya same shi sai ya gode wa Allah. Fa in asabahu khairun ko fa in asabahu dharra'u shakar wa kana khairan lahu. In ma mummuna ya same shi sai ya gode wa Allah, ya sabara, sai ya haƙuri. Sai ya ce wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Yayi ta zagi, yana ce Buhari, ko ba haka ba ne jama'a, tsakani da Allah ne. To ba abin da zai same ka in Allah bai aiko maka shi ba. Allah kiyaye mu. Mumini kawai yake da wannan. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Kaga ashe abu ya same ka mummuna kai ta zagi, idan kyakkyawa ya same ka kai shiru. Ko ba a yi jama'a? Innal insana khuliqa halu'a. Allah halicci ɗan adam jinsinsa halu'a, mai haɗama, ciwon kwaɗayi. Idza masahu sharru jazu'a, in sharri ya same ya firgice, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Wa idza asabahu, wa idza masahu alkhairu manu'a illa almusallin. Idan alheri ya same shi shiru, manu'a mai hanawa, mai hana mai labarin ma yana rowa, ba fa kuɗin ba, a labari. Alhamdulillah, gaskiya mun samu promotion, in ji ma'aikaci. Alhamdulillah, na ci zaɓe, in ji ɗan siyasa. Alhamdulillah, kasuwa ta yi riba. Don Allah wannan labarin in ba gara ɗan siyasan da yake zai faɗa ya ci zaɓe, amma alhamdulillah mun samu promotion, kai na samu hadda arrears. Jama'a ku taya ni murna, mu gode wa Allah, na samu kaza. Jama'a kasuwa na ja. Akwai wani bawan Allah, na ce kai gaskiya irin ka kaɗan ne. Ya zo ya ce malam gaskiya ina gode wa Allah, bana ina samun alheri.
Ya faffaɗa min abubuwa, abubuwa, abubuwa. Na ce, to gaskiya wannan hali naka shari'a tana son sa, amma ka rage faɗa ga maƙiya. Ba dama ana rage labarin ni'ima ga maƙiya, ana bayyana wa masoya labarin ni'ima. To amma in akasin haka ne, to shine 'yan jarida mafi yawa suka ɗauka masifa da bala'i shine labari. An bindige, an sace, an ƙone, an rididdiga. Rediyo ko jarida shine labari. Ɗauko hoton ai ta nunawa. Amma wani ya saya wa babansa mota, wani ya kai babansa aikin hajji, wani ya saya wa babansa keke ko babur. Wannan duk ba labari ba ne ba. To jama'a, so ake yi a yi ta ba mu labari mummuna don mu kwaikwaya? Ashe ba alheri ya kamata a riƙa faɗa ba don a kwaikwaya? Suka ce wai labari shine wani ya mari babansa, ba wani ya mari ɗansa ba. Kare ya ciji mutum ba labari ba ne, amma mutum ya ciji kare shine labari. Haka ake koya musu, in ji wani ɗan jarida. Allah kiyaye. To me mu je ina ne? Ina ne? Ka kau da ita.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Aw yubiquhunna, ko kuma ya aukar da jirgin ruwan a ruwa ya nutse in ya ga dama. An gane ko? Ina ne? Yughriquhunna bi asfin ko bi asfin rihi, da guguwar iska. Wal asibati asfa, guguwa ta nutsar da jirgin ruwan. Ko bai haka ba? Bi ahlihinna, da mutanen ciki, bi ma kasabu, saboda ayyukan mutane munana. Ai ahlakahunna min adh-dhunubi, ya halakar da su saboda zunubi. Wa ya'fu an, kuma Allah yana rangwame ga mutane da yawa. Fala yughriqu ahlahu, Allah baya nitsar da mutanen cikin jirgin ruwan nan, bi lutfihi ta'ala bihim, saboda tausasawar maɗaukaki da yake yi gare su. Al-mubiqat shine abubuwan da suke nitsar da, wato ko suke halakar da mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat aw yubiquhunna. Allah taimake mu. Alhamdulillah.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Mun saka wannan kuma lokaci. Nan ne yafi kyau ko? Wa ya'lam alladhina yujadiluna fi ayatina, kuma Allah yana sanin masu jayayya cikin al'amarin ayoyinmu, ma lahum min mahis, ba su da maguda, maharab min adh-dhunubi. Na'am, min al'azabi wa maharab min al'azabi. Wa jumlatun nahyi sadda masadda maf'ulai ya'lam. Ya'lam jama'a maf'uli biyu take yi. Wan nafyu muta'alliqun 'anil amal. Wato in kace allamtu Muhammadan alkhaira, allamtu ko allama Ibrahimu Muhammadan alkhaira, to maf'uli biyu ya'lam take yi. Muna fata Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Saura ɗaya ne, amma dai tun da ka rufe ba laifi gun ma gun tashi.
To Alhaji, za mu yi zama mu bari mu daidaita abin da za mu faɗa, domin in ka ce kara ɗora sai mu ba su gun ɗorawa kafin mu hana. Yawwa. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala Da muka fara tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci a yau, wanda